وذرياته وأصحابه وأهل بيته وسلم ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 19 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi, wato Uluwul Himma inda Rijalil Ummat, wato na wannan babban malami, ai Ali wannan Abi Umar Muhammad bin Abdul Malik Az-Zawabi rahimahullahu ta'ala. Wannan muna magana akan malamai na bayanin jigajigan bayin Allah waɗanda suke da himma aliya, wanda muke magana akan shi kuma shine Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wa qala Ibn Sayyid Sayyidun Nas, wato wannan Ibn Sayyid Nas yayi magana. Duk wannan ana kawowa ne saboda mu kalli yadda bayin Allah suka himmantu wajen yin aiki babba game da daga wannan addini, kuma ba su yi kusa ƙasa a gwiwa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, sun dage sosai kuma sun yi babban aiki. Mu ji kaɗan daga cikin aikace-aikacensu don mu ma mu samu wanda za mu iya, kuma mu ɗauki himma babba, himma aliya. Waɗannan duka haka cike cike da littattafan bayin Allah. Ina jin lokacin muna karanta, subhanallah, lokacin da muke karanta wannan littafin Sharhul Furqan, aka ce a ciki koko na dai manta asalin littafin, aka yi magana wani matashi da ya tafi aikin haji, wani ya tsinkaye shi a cikin daji, ya gan shi, ya tambaye shi ina za ka, ya ce wa alan nasi hijjul baiti liman istata ilaihi sabilan. Ya ce ai aikin haji za ya kenan. Sannan sai ya ce mashi, to kana da guzuri? Ya ce inna khaira zadi taqwa. Kawai haka ya ta bashi amsa har aka tafi dai. Yana mamaki, ya ce yaro za ka tafi aikin haji baka da? Ya ce amma ka bani mamaki, a ce mutumin da zai tafi wurin wanda yake mai karamci kuma sannan ya damu wai dan bai taho da guzuri ba. A inda za mu guzurin nan shine abin da muka riga muka riko, wanda dan ƙaramin yaro ne. Sannan a nan muka yi maganan yaro ƙarami wanda yake ce ma baban shi, baba, me yasa mutane na tashi da daddare suna sallah, kai baka tashi? Ya tambaye shi. A nan ne ko muka yi magana kan waɗannan. Duk wannan dan a nuna himmomi waɗanda suke aliyai game da waɗannan, dan a kalli magabata. Shine ne yake cewa innahu baraza fi kulli fannin min abna'i jinsihi. Shi wannan bawan Allah Ibnu Taymiyya ya yi fice a kowane fanni ya kwatanta da jama'an da aka haife shi a cikinsu na jinsinsa, mutanen da Allah ya sa ya taso ciki. Kowane in aka kwatanta abin da ya sani, to zai zama ya bambanta da shi da su matuƙa, ya san ya shahara. Walam tara ainun ay man ra'ahu mithluhu, walam tara ainu man ra'a mithluhu. Aka ce wani ido, duk wanda ya ga wannan bawan Allah, to idon shi bai taba ganin wani irin shi ba kafin shi. In wani ido ya gan shi ma, to idon nan bai taba ganin wani wanda yake kama da irin wannan ba. Wala ra'athu ainuhu mithla nafsihi. Sannan shi ma kanshi mutumin wanda ake magana shi Ibnu Taymiyyah ma, idon shi bai taba nuna mai wani mutum kamar shi ba. Saboda haka wani ido da ya ga wani, in dai ka taba ganin wani, to lokacin da ka ga Ibnu Taymiyyah, wanda duk ya taba ganin wani da ya ga Ibnu Taymiyyah, sai da ya gane cewa Ibnu Taymiyyah ya shallake waɗannan. Shi ma Ibnu Taymiyyah da kanshi idon shi bai taba nuna mai wani mutum kamar shi ba. Kaga wannan wata baiwa ce da Allah ya bashi baya kaɗan ma. Idon shi shi ma bai ga wanda ya fi shi, domin waɗanda ya ganin ɗin daga baya sai da ya shallake su. Duk wanda ya gansu a matsayin malamai sai da ya wuce su. Wasu ma suna raye sai da suka sallama cewa ya wuce su ɗin su, saboda haka ya ci gaba kawai da aiki. Kuma su lokacin ba hasada gare su ba, ba wani abu ba ne. Amma kuma mutane ai suna gane a duniyance in ɗansu ya zo ya wuce su, suna cewa ya dawo. Dama abin da suke tunani ma kenan.
Shi yasa ma sai ka zo makarantar da kai baka yi ba ma kai ka sa shi, wahalar da baka sha ba kai ka sha, kai baka so ya sha. Makaranta ka ɗaukai ka kai shi ma can ƙasar waje ma yayi, ka kashe ko nawa ne, saboda kana so ya zo ya wuce ka. Amma fa a duniyance, a duniya ne. Abin da yasa na ce maku haka, akwai wanda ya taɓa zowa ya same ni ya ce man shi ya gama digiri ɗin shi ma na farko, yanzu yana je ya sayi second degree, amma yana so ya je karatun addini. Yan uwan shi suka taru, babban wansu ya ce to shi ba zai sa yan uwan shi su tara kuɗi a bashi ya je ya ɓata a banza ba, domin ya je wancan karatun ya dawo me zai yi? To wanda san me zai yi bayan ya gama, in ya yi PhD a nan addini, to in ya dawo me zai yi? Ya ce su taimake shi kawai da kuɗin makarantar, shi zai je can ya sana'a ya samu kuɗin da zai riƙa kwana, ya riƙa biyan kuɗin kwana. Suka ce su fa ba wanda za su sa ya asarar kuɗin shi wajen a biya mai wannan karatun banzan. Wallahi haka suka ce. Shi da ni da shi muka yi magana, ba wai labari na ji ba, da baki da baki ya zo ya samu. Na ce to sai kai haƙuri, in Allah ya sa za ka je, Allah ya baka mafita, in kuma ba za ka je ba ka yi himma ya kakka kenan, ka tsaya nan. Haka babban wan ya ce da aka yi mitin, ce shi ba zai sa kannan su tara kuɗi su bashi a ɓata kuɗi a banza ba, domin wannan karatun ya je yayi nan gaba mai za a yi da shi? Karatun addinin ne za ka je ka yi wani wuri, haka tafi wata ƙasa ka je ka yi wani PhD ka dawo, to sai a yi mai da shi daga nan. To ni ban san yadda suka ƙare ba. Don haka dole ne wasu abubuwan idan ana magana mu muke sawo su da kuɗinmu mu kawo mu kanmu, sai kuma in sun zama wannan masifa mu dawo mu ce a ya za a yi. Amma dai yanda muke ba mahimmanci a duniyan nan, yanda muke ba ta mahimmanci, wallahi da ko 30 cikin 100 muna ba lahira da abin ba haka ba. Amma mun ɗauki komi mun ƙwallafa, ita dai duniyan nan ita ce. To su ko magabatan nan watsi suka yi da ita, saboda haka da suka yi watsi da ita sai ta taho bisa hancinta ragima, tana jan hancinta a ƙasa tana cewa gani ku kama, gani ku kama. Suka ce kuma ke ce za mu kama ki ja mana fitina, ba ma so, je ki wurin wasu. Tana bin su tana gani ku kama, su kuma suna cewa je ki wurin wasu. Mu ko yanzu mu ne aka yi akasi, muka yi tsirara muna bin ta da gudu, amma ba wanda ya kama ta. Don ko ka kamo yanzu abin da ka kamo banza ne, kai kanka ma yanzu kana fama yadda za ka yi da kanka, balle ka tsallaka kan wani, kana ta fama. To saboda haka haka ne. Mun karanta a nan lokacin da muke karanta az-zuhadu mi'a, aka yi bayani akan Amirul Mu'minin, wato Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Aka ce lokacin da ya zo mutuwa, ruwa aka sa a zuma, aka ɗauki zuma aka ɗiga a ruwa, bayan ya yi kwana da kwanaki a bashi abinci ya ci, bai ci ba, sai aka zo a bashi ruwa, yana ciwon ajali fa, aka ɗiga zuma a cikin ruwa aka bashi, aka ce to a bashi ko ruwa ya ɗan kurɓa. Kwana da kwanaki mutum bai ci komai ba, a ɗiga zuma a cikin ruwan, aka ɗiga zuma a cikin ruwan nan, da ya zo za a bashi ya ji ƙamshin zuma kawai sai ya kau da kanshi ya fashe da kuka, ya ta kuka. Da ya natsa ya gama kukan nan, aka tambaye shi me yasa ake kuka, sai ya ce ya tuna ne da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciwon ajali, sai ya ji manzon Allah yana cewa ilaiki anni, ilaiki anni, ilaiki anni. Ya zo ya a fusace ma yana dubawa wace ce wannan ta zo kusa da manzon Allah, manzon Allah na koranta ta ki tafiya, har sai ya yi ta maimaita, yana cikin wannan ciwon yana cewa ki tafi ki bani wuri, ki tafi ki bani wuri. Saboda haka ya shigo a fusace, wace ce wannan wadda za ta tsaya manzon Allah na koranta yana cewa ilaiki anni, har sai yayi da yawa kuma yana cikin jiya. Ya duba bai ga kowa ba, ya tambaye shi bayan ya ce ya Rasulullah, na ji kana ta cewa ilaiki anni, ko ban ga kowa ba. Ya ce duniya ce ta zo kusa da ni, ta yo shiri take ce man ga ta ta zo in kama ta yadda nike so, in yadda nike so da ita nike korarta, ina ta ta tafi ta bani wuri. Da ta tashi tafiya sai ta ce to kai dai ka sha, nayi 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 in damke ka ban kama ka ba, amma zan kama na bayan ka. Saboda haka sai na Abubakar sai ya ce to tsoro nike ji ko ni ne na bayan da za ta damka, har na kai in sha ruwa da zuma. Kun ji fa? Ya ce tsoro nike ko ni ne za ta cafka yanzu, to har na kai in sha ruwa da zuma. Ba ta muka yi kada ka sha ba, to amma yanzu za ka sha ruwa da zuman, za ka sha shayi da zuman, in ka ga dama ka kurbi zuman ma da kanta, ka ci ka sha. Tufafi nan wurin ba na jin akwai wanda zai iya ce mana tufafin shi guda kaza ne, ko akwai?
Kawai ka ce tufafinka guda uku ne ko guda biyu ne, sai da ka wanke rigar da ka sa, ɗayan na can kan igiya. Gobe za ka sa sai ka jira ɗaya ta bushe sannan ka sa. In akwai mai guda biyu ya faɗi mu ƙara mai. Eh? Ko kai ne? Ko a ƙauye ma babu ko? Ko a ƙauye ma? To. To amma ku kalli yadda muke ma Allah butulci, muna godiya. Mu ci abinci da safe, mu ci da rana, mu ci da daddare. Yanzu nan kowa a ran shi ya sa ko da baya da iyali yana tunanin an dafa mai abinci, amma a ran shi yana sa ran insha Allah bayan ya ban nan zai samu abin da zai ci kafin gobe. Ko ba haka ba ne? To amma fa ku kalli yadda muke kuka. Ba ma tunanin wannan ni'iman da ake mana kullum. Sannan wannan fa ta ci ta sha ne. In muka kalli jikinmu fa, kalli irin aikace-aikacen da ake mana. Kowa nan yana da yaƙini yanzu in ya koma gida ya ci abinci, ya ƙoshi, ya sha ruwa, in lokacin kwanciyar shi zai hau kan gado ne ya kwanta kawai. Saboda yana da yaƙinin duk abin da ake yi masa na aikace-aikace, abin da ya cin nan za a yi mai. A sarrafa abincin nan kana kwance ba a jin ƙarar injin jikinka yana ihu. A sarrafa, a ware wanda zai zama abin amfani a jiki, a ware wanda zai zama ruwa, a ware wanda zai zama jini, a ware wanda zai bi cikin ɓargo, a ware wanda zai bi cikin jijiyoyi, a ware wanda zai zama shi by product, ba shi da amfani. A kai shi wata hanyar bututu a aje shi, shi gobe da safe za ka kai shi wani rami ka yar, shi bai da amfani, ka cire shi ka aje. Amma so nawa muka tuno muka gode? Sai dai kuka kullum. Waɗannan abubuwan su duka haka su suka kalle su, suka sa su suka ƙara himma wajen yi ma wannan mai wannan hidima. Lallai ya cancanci mu so shi. Tun da haka ne ko ya cancanci duk wani aiki da za mu yi da duk wani abu mai tsada ko mai daraja ya kamata mu yi don neman yardar shi. Shi ne suka dage. Tamma mu fa kullum ana yi mana amma muna kuka, kuma gashi ma ga sabo. Wani wurin har sai da ya ce, ya ɗan adam, kyautatawa ta tana saukowa zuwa gare ka ko da yaushe, amma kuma ni ba na ganin komi daga wurinka yana hawa zuwa wurina sai sabo. Kuma haka muke ba. To saboda haka su haka suka tsaya suka kalli waɗannan abubuwa, suka kalli wannan gidan, suka ce kai, gidan nan ba shi ba ne kawai. Saboda haka suka ɗaga himmansu wajen duk abin da zai sa su zama 'ya'yan nan gidan suka yakice shi, abin da duk zai sa su zama 'ya'yan can gidan suka yi ta hankoran kamo shi sai da suka kama aka ja da su. Ya fito ko? Saboda haka ka kulli wannan fa, sayyidina Abubakar ne fa ake magana. Kun san dai sayyidina Abubakar mai kuɗi ne a Makka, ba ƙaramin kuɗi ba. Duk ya ba da kuɗin nan saboda ya addini. Aka koma wani lokaci tsuntsu yake gani akan itaciya yana tsalle-tsalle sai fashe da kuka. Ya ce, oh, wannan tsuntsu ya ji daɗi, shi fa iyakar shi nan, ba ruwan shi da hisabi, ba ruwan shi da azaba. Ina ma da ni ne ɗan tsuntsun nan. Bayan wannan aikin tukuru aka wuce lokacin sayyidina Abubakar ya yi wannan kuka, Umar ya zo radiyallahu an, ya ga yanda aka buɗa masa duniya, yanda ake yaƙe-yaƙe, yanda ake kwaso duniya. Tun ranar da aka ɗebo zinariya aka zube gaban shi sai ya faɗi ya fashe da kuka, ya ta goga fuskar shi a ƙasa, yana cewa kenan ni ne za ta kama duniyan nan, kenan sai na manzon Allah ya tsallake ta, sai na Abubakar ya tsallake ta, kenan ni ne za ta tafka, yanzu ni ne na fi alkhairi a kansu. Inda duniyan nan wani abu ce, me yasa ba a ba da nasara aka samu duniya lokacin sayyidina, lokacin manzon Allah ba? Dole na san manzon Allah ya fi ni sanin yadda zai sarrafa ta, ya fi ni sanin inda zai sata. Sannan aka zo ya wuce, sayyidina Abubakar ya zo, ba a ba da duniyan nan ba lokacin shi, aka kamo ragamanta aka sa a nan wurin. Sai lokaci na ni ne na fi su, shi yasa ake ba da duniyan saboda a lokaci na. Lallai yana nuna ni ne na baya kare su, ni ne kaskantacce. Ya Allah, kada ka damƙe ni da wannan duniya. Sai ya buga goshin shi a ƙasa, ya kira sahabbai manya mai, ya ce ba na tashi sai kun rabar da ita, ku kwashe ta ku rabas, saboda kada ta zama ni ne za ta kama. Kun gane?
To saboda haka wannan shine himma aliya, maɗaukake himma, kuma yake nuna mutum da gaske yake in dai game da wannan gidan ne. Ga hanyoyi nan da yawa da zai damƙe ka, kuma an nuna ma hanyoyi da yawa yanda in Allah ya taimake ka zaka sulle. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Da haka haka yayi. Bada'at mihnatu Shaykhul Islam lamma tammat adawatuhu wa sha'at fatawihi. Shi wannan bawan Allah wato yayi sunan shi, an fara fitinansa, ya samu samun jarabawa lokacin da rubuce-rubucensa na tawadan da yayi suka kai ko ina kololuwa. Wa sha'at fatawihi, sannan fatawoyinsa suka watsu fi masailin wujida minha husaduhu madkhalan aw wajada minha husaduhu madkhalan lahum. Wanda lokacin da ya fara rubuce-rubuce na fatawoyi, lokacin ne abokin gabansa ko abokan gabansa suka samu hanya, suka yi amfani da wannan dama don su fitar da hasada su a fili akan shi. Wa naqashuhu wa kafaruhu bidawihi, suka za mu suka yi munakasha da shi, suka kafirta shi ma da wasu da'oyin da yayi. Wa taqalahu alwulatu wa gharrabuhu, wannan yasa shugabanni suka dinga daure shi a wannan lokacin, suna sa shi kurkuku. Ya shiga kurkuku da dama. Wa kana منذ sana 99 wa 700, ya kasance tun shekara wato 799 ya kasance zaharat shakhsiyatuhu as-siyasiyya fil bilad, ya zama da matsayinsa ya fito sosai ta ɓangaren shugabanci a gari. Wa ba da tawilul ummati alaihi fi dafa ada'iha, kuma sannan al'umma suka koma suna karkata wurin shi saboda ya tare masu makiyansu wanda suke cutar su a wannan lokacin. Anha fi nawabati Ghazan ko fi naubati Ghazan, a wannan musiba ta Ghazan da aka yi. Faqama bi aba'il amri bi nafsihi, ya tashi ya tuskari wannan al'amari da kanshi. Wajtama ai wannan wajtama menene bana'ibuhu ko ai bina'ibihi, ai wannan ya haɗu da wannan mabiyansa masu goyon bayansa. Wata wajjaha ba'da zalika bi'am ila diyar al-misriya, ai bayan nan bayan shekara ɗaya ya koma ya fuskanci gidajen Misra. Lamma ishtadda al-amru bi Sham, lokacin da abu ya tsanani a Sham, min al-Maghol, na waɗannan mutane Mangolawa da aka yi ta faɗa da su jiya. Wa starakha ay bi arkani dawlati ko wastasrakha bi arkani dawlati wa khasama ala al-jihad. Daga nan ne yazo ya kuwa, aka yi kira, aka yi shirin yaƙe-yaƙe, an yi faɗa faɗan abin nan da su waɗannan Mangolawa, an yi ke yaƙe-yaƙe da su, an yi rigima da su, kuma shi ke shugabantan wannan abu, wannan faɗan, saboda ƙwato mutane daga cikin musiban azzalumai na wannan lokacin. Thumma ada ba da ayyam ila Dimashq, sannan bayan kwanaki ya koma Dimashq. Wa zahara itimamuhu bi jihadi Tatar, ya koma ya shirya cewa sai sun yaƙi Tatarawa ma, saboda a lokacin su ma suna fama, ana fama da su. Wa tahriduhu al-umara ala dhalika, kuma ya jawo hankalin shugabanni akan yin wannan. Ila wuridil khabari bin sirafin, har dai sai da ya kai ga labari ya kai cewa sun juya yanzu sun koma. Wa qiyamuhu al-qiyam al-mahmud ay fi waqati Shaqahabin. Ai sannan kuma akwai wani tsayuwa da yayi ita ma bai kyau, abin ban sha'awa, a wannan abu da ya faru a wani abu da ake ce ma Shaqahab, na kitsan wani abun nan rikici shi ma sana ay isnataini wa sab'umi'a, da kuma shekara ta a wannan 700 da abun nan ba da 702 ko isnataini wa sab'umi'a. Wa ijtima'ihi bil khalifati was sultan, da yanda ya haɗu da shugaba da mutanen dai manyan gari, wa arbabil hilli wal aqdi, da kuma yanda ya gamu da waɗannan manyan gari, wa tahridihim al jihad, da yanda ya kwadaitar da su akan cewa a yaƙi waɗannan mutane domin matsaloli sun yi yawa kuma ana ta kashe musulmi ko ana wulaƙanta su. Saboda haka yayi shugabanci a bangarori da yawa. Thumma tawajjaha fi akhiri sana 400, sannan bayan haka nan ya fuskanci ya juya a shekara ta 704 liqitalil al-kasrawu kasko al-kisrununi. Wannan su ma abun nan ne lokacin barbashin Kisrawa waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan manya-manyan shugabanni. Wasu isa li shafa'atihim ay sha'afatihim, da kuma tunkuɓe duk wani ƙarfin su da aka yi kututturen su aka tuntuɓe. Wato kenan banda gudunmawa ta ɓangaren addini ta rubutu da abubuwa, har ɓangaren jihadi ma ya ba da gudunmawa da abin da ya shafi siyasa ta wannan lokacin, saboda ba su yarda da zalunci ba. Saboda haka ko ta ina himma gare su.
Thumma munazaratuhu lil mukhalifina fi sunnati ay ko fi sanati khamsin, wato sannan bayan haka nan ya zo yayi ta jayayya da su da waɗanda suka sassaɓa masa a wajen wannan shekara ta biyar bayan wannan ɗin, fi majalis allati uqidat, an yi wani zama wuri wannan an zazzauna wasu, an sa wasu wurare da aka tattauna, ai wanda aka yi uqidat lahu bi hadarati na'ibi sultana ai al-afram, da wannan shugaban, wato shugaban gwamnati lokacin na khalifa aka sa dan su zo su zauna a gaban shi a tattauna akan sauran wasu matsaloli. Wannan wa zuhurihim alaihim bil hujjati wal bayan, sannan kuma ya rinjaye su duk da haka. Wa rujuihim ila qawlihi ta'iina wa mukrihin, dole suka dawo akan maganganunsa ko suna so ko ba sa so, domin ita gaskiya dai ɗaya ce, ko a karɓa ko a ki karɓa. Wannan dai yana ɗan gutsutsuro mana kaɗan kaɗan irin muwajahat da ya fuskanta wanda aka yi fama da shi a wannan lokacin, banda ɓangaren ilmi da sauransu. Thumma tawajjaha ba'da zalika fi sanati al-madhkura, sannan ya tafi bayan wannan a wannan shekara ta biyar ila diyar al-misriya, ya koma garin Misra, fi suhbati qadi al-qudati shafi'iyya, a lokacin suna tare da wani wanda yake shine alƙalin alƙalai na shafi'iyya a wannan lokacin. Wa aqada lahum majlisan hina wasulihi, sannan wato shi ya ce ya zo kenan. Lokacin da suka je an shirya masu wata tattaunawa da za su yi shi ma ta ilmi, bi huduril qudati, na cewa an tattara manyan alƙalai wa akabirin daula da manya-manyan gari, aka ce su zo a tattauna. Wannan aka je aka tattauna, domin din da aka tattauna dai kam to za a tattauna mutane, za a ji kawai abin nan dole zai kawo dalilan da ba yadda za a yi, tunda in ya zo zubo hujjoji yake yi wanda bai da bukatan wani abu. Allah ya ba shi zakira wanda in dai dan ya kawo ayoyi ko ya kawo hadisi ne, zubo su yake kawai kamar ruwa, haka zai riƙa zubo su. Don haka duk wanda ya ji sai ya gane cewa nan ko dai ya shiru ko ya gudu ko kuma ya sallama kawai, shikenan. Allah ya ba shi wannan abubuwa. Ba taɓa yin wata munazara da shi ba aka ce wani ya kai shi ƙasa, wannan ya rayuwarsa ba taɓa yi ba. A ce yau a zuwa tattauna ta ilmi, in dai maganar ilimin za a yi, a ce a zo a yi magana sannan a ce yau an shiruntar da shi, ba taɓa yi ba. Sai dai shiruntar da mutane, an kai ƙarshe kowa ya shiru da abin nan ya fito ko. Saboda haka wannan shine babban baiwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Thumma hafsihi, sannan ba haka nan aka koma aka kulle shi fil jubbi a wata rijiya bi qal'atil jabal, a can wani kurkuku ne da ake ce ma qal'atu jabal, aka rihe shi a wajen. Wa ma'ahu akhawahu, tare da ƴan uwan shi sana wa nisf, sai da ya shekara ɗaya da rabi yana kulle, an kulle shi a kurkuku. Thumma ikhrajuhu ba'da zalika, bayan nan aka ƙara fito da shi. Wa aqdihim lahu majlis, wa aqada lahum ay ko wa aqdihim lahu majlisan, sannan suka ƙara zuwa suka ƙulla wani zama dai a ƙara tattaunawa da shi. Zahara fihi ala khasumihi, wanda shi ma ya rinjaye wanda ake jayayyan da su, a kawo hujjoji, a kawo hujjoji, ba wata magana ta su. Thumma aqdihim lahu majlisan sana saba, sannan shekara ta bakwai ma aka ƙara ƙulla mai wannan zama likalamihi fi tariqatil ittihadiyya, saboda yayi magana akan wannan tariqa ta wahdatul wujud, wanda suke cewa komai Allah ne, kamar dai wannan wato yanzu aka fara ba, kuma har yanzu ba su bari ba, tun daga shi nan ma da in suna boyewa har sai kayi karatu sosai ka gano, to yanzu ko ta bututu ma za ka gansu ga su nan. Mutum ya zo yana cewa su aqidatu su ne aqidatul wahdatul wujudi, komi a wurin su Allah ne, ya nuna abubuwa ya ce kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, shi kan shi ya zagayo ya zagayo sai ya dawo ya ce shi ma Allah ne, shi mai magana. Ya nuna wata mace ya ce ke ma Allah ce, ya nuna wata fila ya ce ke ma, dukkan gaba ɗaya ga su nan, na san kun gani. Wannan aƙida mummuna aƙida ce, kuma sannan su zo su ce wannan aƙida tasu ita ce hanyar tsira, har ma in an je lahira wai ba za a tambaye su ba. Tunda kun gani a nan an kawo, kowa ya gani cewa ga wani shi yana cewa su masu wannan aƙida tunda dai suka rungumi Inyas, to in sun je lahira ma mala'ika ya tambaye su ma rashin kunya ne. Haka fa suka ce ala haddi qaulihi ko? Suka ce idan ma mala'ika ya tambaye su yayi rashin kunya, abin da ya kamata ma ka tashi ka gaure shi da mari a kabarin ne. Kai, wannan ke nuna bai san Allah ba ma, wannan bai san lahira ba. Mala'ika wai a tashi ma a gaura mala'ikan da mari in ya tambaye su a kabari su a ce wa ya ce a tambaye su, a tashi a gaura ma mala'ikan mari. Wannan da yana da gata da kama shi su za su kama shi, ba ma mu sai mun sa baki ba.
Wallahi ko su masu hankali a cikin su da suna da yana da gata, da tuntun yanzu yana Barna a daure, dan mahaukaci ne. Bisa abin da yake cewa ba, mahaukaci ne. Ku jaddada kuma ni na gaya maku mahaukaci ne. Da ya san abin da yake yi ba yadda za a yi faɗi wannan magana. Ba ma wai maganar ilimi ake ba, kwakwalwar shi ta burkuce. Kamata ya kai shi Barna ko kuma can garin su in akwai gidan mahaukata, su ma sunan ba mu san sunan na garin su ba, a kama shi a kai shi can na garin su, ba ma sai an kawo shi nan Barna bai tsare ma mutane wuri, tunda akwai irin shi nan ma da yawa mahaukatan, kaga sai a kai su nan su, shi kuma a kai shi na garin su. Dan inda ya san mala'ika, abin da nan mun maimaita a ce maka akwai mala'ikan da in aka ce ya ɗauki duniyan nan ya kife ta cikin minti ɗaya, zai kife ta kafin ka ƙibta ido. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if, aka jajjefe shi, aka rorrotsa shi, jini ya zuba. Kar ku manta fa Jibrilu da ya zo ya samu a inda ya huta ya tsaya, ce mashi yayi, ya zo da wani mala'ika, ya ce wannan mala'ikan tun da aka halitta shi bai taɓa zuwa duniya ba sai yau, ta dalilin ka ya zo. Shi ne mala'ikan duwatsu wanda aka ba shi control na duwatsu, an aiko shi ne yanzu ka ba shi umarni, idan kana so a kwashe duwatsun nan gaba ɗaya na Maka a jajjefe mutanen a rugurguza su a kansu, yanzu nan za a yi, yanzu za a gama. Duwatsu fa, wanda Allah ya sa ya je Maka ya ga duwatsun Tihama, ko baka taba zuwa ba, je ka cikin Google ka sa Tihama, ta fito ma da wurin, zaka ga sai ta nuno ma wannan gingima gingiman duwatsu. Ko kuma ka ce kana neman Jabalu Abi Qubais, ka ga yadda zai nuno ma duwatsu, ka ga yadda za ka gani. Ko kuma ka ce kana neman Ardu Farana, Farana kawai za ka sa a Google ka ce Farana kake so ka gani, ka ga yadda za ta fito ma da garin da wannan ɗingima ɗingiman duwatsun. Amma wai wannan wanda da aka zo da shi aka ce yanzu kana so zai kwashe duwatsun nan gaba ɗaya watsa su cikin mutane kawai. Ya ce a Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shiryar da mutane na ba su sani ba, ko waɗannan ba su shiryu ba, ina fatan su haiho shiryayyu. Saboda haka ya Allah ƙyale su. Sahabin da suke tare da shi Zaid bin yana cewa ya Rasulullah, mutanen nan sun wulaƙanta ka, sun ma ba ka sa a jeho duwatsun nan ai maganin su. Ya ce ƙyale su, su ba su sani ba, kuma ko su ba su bi ni ba, ina fatan a samu cikin zuri'a su wanda za su yi imani su bi ni. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi duk inda ka ji an ce ma, duk inda ka ji ana faɗin sunan an ce nabiyur rahmani shi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne mai jin kai ga mu'mine, sallallahu alaihi wasallam. Huwa arhamu min al ummi li ibniha, shi ya fi tausayi game da uwa akan ɗanta, sallallahu alaihi wasallam. Sau da haka ka duba wannan. To amma a nuna ma mala'ikan nan bai taba zuwa ba. Na gaya maku ran nan ina maimaita maku Muhammad bin Sheikh Muhammad bin Uthman hafizahullah yana magana yake cewa ya ce da yawa mutane ba su san Allah ba, ba su ma. Bayan ya maimaita wannan maganan cewa mala'ika akwai wanda za a sa shi ya ɗauki duniyan nan ya kife ta daidai da ƙiftawar ido, ya ce akwai mala'ikan da idan aka sa shi zai ɗauki abin da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya, ya ɗauko shi ya sa wajen kunnen shi yana karkaɗawa yana neman ya ɗauko, saboda girman halittar da Allah ya bashi. Ku kalli fa sama, kalli ko ƙasan nan kaɗai, ka kalli abin da ke lafce a doron ƙasan nan, amma akwai mala'ikan da zai ɗauko ta da hannu haɗe da sama ya kifo ta ya matso ta ya ɗauko ya kawo wajen kunnen shi yana karkaɗawa, me ya ɗauko? Sannan shi kuma shi ma akwai mala'ikan da zai haɗa da shi ɗin da abin da ya ɗauko shi ma ya kwaso su ya zo ya sa wajen kunne ya karkaɗa, me ya ɗauko? Shi ne wani mahaukaci wai har zai ce wai amare mala'ika? Inda yana da hankali ya ma san mala'ika ma ya yi maganan ya karanta a cikin littattafan addini da aka yi magana alamul mala'ika, ya ji irin yadda mala'ikun nan suke da yadda Allah ya yi su da girma. Akwai fannin cikin aqidatul mu'min da aka ce an yi wani mala'ikan daga sama yake, annabi ya gan shi lokacin da ya mai iraji, ya ce ya gan shi abubuwa da yawa da ya gani aka ce kada ya faɗi, ba za mu iya ganewa ba ma, kada ya faɗi mu. Ya ce daga cikin abun ban mamaki ya ga waɗannan mala'ikun guda biyu ya yi magana kansu manya-manya, Bayan ya yi maganan ya ga Jibril, ya ga sauran mala'iku shugabanni guda 10 nan duk ya gansu, kuma da sifofinsu ya gansu ranan. Ba ya gansu dan a can sifofinsu za su iya buɗe sifofinsu, a nan duniya ba su iya sauka da sifofinsu. Jibril ba zai iya zuwa sama wannan duniyan tamu, Jibril in ya sauko ba zai iya buɗe sifan shi gaba ɗaya ya sauka nan ba, ba zai yi ba, ta yi sai ba. Kalli fa, fika-fikai 600 yake da su. To kuma an nuna mana a cikin wannan abun nan, ja'ilul mala'ikata rusulan uli ajnihatin mathana wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Kaga ba iyaka ba kenan. Akwai wannan mathana wa thulatha wa ruba, sai aka koma aka ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana karawa a halitta abin da ya ga dama. Kuma kenan akwai na gaba da haka, ba iyaka su kenan ba. To sai aka zo ma aka ɗauka, to ma na gaba da hakan misali Jibril, ai ba fikafikai huɗu gare ba, shi 600 gare. To kenan tunda yazidu fil khalqi ma yasha, ko wannan da ba haka suke ba, wallahu alam. Aka ce wannan mala'ikan idan ya zuro kafar shi daga sama za ta zo ta wuce har ƙasan bakwai, kan shi kuma yana can ya jingina jikin al'arshi, ya dogara jikin al'arshi, yana cewa subhanallah, subhanallah. Allah yana cewa wanda yake rantsuwa da ni akan ƙarya bai san ni ba ne, da bai rantse ba. Sannan muka yi magana nan akan hadisul awal, aka yi magana aka ce wasu irin bunsurun kan daji ne wanda suke a daji suke zama. Aka ce da aka yi abun nan, aka yi sammai, aka yi al'arshi, sai aka zo da su su takwas. Aka ce to su su ɗauke su ne za su dogari al'arshi yana bisan su. Aka yi mana bayani ran nan akan su, aka ce guda ɗaya abun nan ɗin shi daga gwiwarsa zuwa inda ƙafar shi ta tsaya zuwa takon ƙafar shi, kamar daga nan zuwa sama ne, tafiya shekara 500. Daga fa gwiwa zuwa wurin takon ƙafar shi, kawai inda ƙafar shi take, shekara 500. Kuma tafiyan nan fa ta haske, duk wanda ya makaranta ya physics ya san speed na light, kilomita mil nawa yake ci per second, kai wajen miliyan da wani abu yake abin nan ɗaruruwa a per second. To tafiya haske ita za a yi zuwa sama ta farko zuwa sama ta biyu, tafiyar shekara 500 za a yi haske kafin ya taɓa sama. Haske fa. To amma ka ce wannan mala'ikan in ya zuro wannan da aka yi su masu wannan sifan, wannan Awal din, to sifan da gare su su takwas haka suke, kafafunsu daga gwiwa zuwa takonsu sai an yi shekara 500 sannan aka yi ya kake suranta tsawon waɗannan wanda za su ɗauki suna su aka ɗora al'arshi a bisa su. To sannan wani ya zo ya ce inda ya gane wannan. To saboda haka wannan lokacin da aka fito da waɗannan abubuwan an yi ta faɗa da masu waɗannan, tunda ba gaskiya ba ne, kuma so suke su tabbatar da abinsu. Kuma ko yanzu haka ake, ana ta ƙoƙarin a nuna wa mutane abin nan ba. Wasu ma sai su koma su ce wai su sun shiga wata ƙungiya kan abin da suke so ma a haɗe da kowa da kowa, wai ita interfaith wahadatul adiyan, a zo a haɗe gaba ɗaya, kada ka faɗi aibin wancan, kada ka ce wancan, sai dai a haɗa ta tafiya kawai cikin jika guda a matsayin mahaukata. Tun ba haka ban, menene amfanin saukar da qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu ahad idan har ba za a bambanta ba, kowa ya zo a haɗe? Kakku manta Abu Talib yana cikin rashin lafiya fa a shekarar da zai bar duniya. A lokacin nan aka nemi a zo a yi musamaha da manzon Allah da su, ya zo su zo a sasanta, annabi ya zo ga abin da ake so, ga abin da ake so. Annabi ya nuna masu abadan shi abin da yake nema wurin su ba wani rigima ba ne. A ce har Abu Jahal cewa in ma zai nemi abu 10 a wurin mu za mu yi masa, in dai zai yadda a yi musamaha. Ya ce ni abu ɗaya kawai nake nema a wurin ku, kawai ku zo Allah tushriku billahi shay'an, kada ku haɗa kowa da Allah, kawai ku bauta ma abudullah wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Shikenan suka ce wannan zaman ba zai yiwu ba, zai nemi wani abu wurin mu batun da ya kawo wannan sharaɗin. Ba musamaha ake ba, ba wai so ake abin nan ba, ba a ce ka tirsasa wani dole sai ya yi musulunci ba, amma kai baka jawo ba kai za a ja. Ba dole aka ce sai wani ya bi ka ba, ba dole aka ce wani sai ya zo ya shiga ba, dama ba ce kowa zai musuluncin ba kuma. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama sai ya sanya mutane su zama umma wahida, amma bai yi ba. So da ka kai da'awa, ka kira wani ka ce mai zo ga addinin nan, kai mai talla, in ya karɓa fa biha wa nema, in bai ba kai ka ci gaba da tafiya. To sai ka koma cikin buhun shi ka ce ku shiga buhu ɗaya, ku ce duk ku zama ɗaya, wannan ya zama hauka. Kai baka jawo ba a janye ka, kuskure ne.
Ko kuma su ce a to shikenan yanzu in an zo an je wani tarurrukan su ba su ce interfaith ba ne, amma sai su ce su maganan aƙidan nan kullum ita ce ba su so a yi. Duk dai wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne, haka ne in ya faɗi, to in ya warware ta fa yana nan musulmi? Yanzu duk wanda ya alwala ko ta warware yana da alwala? To in alwala na da abin da zai warware ta, sai a ce abin asalin da ya sa aka shigo har aka yi alwala shi ba abin da ke warware shi. In dai mutum ya riga ya faɗi duk da maldamal ɗin da zai to me bambancin ka da murji'i kenan, wanda shi zai ce kawai da ka ce la ilaha illallah ka zama daidai da mala'ika, ka zama daidai da kowa? Me bambanci? Dole al'imanu wannan shi abun nan imani ne, qaulun wa amalun ne. Dole sai an yi wannan addinin kai aiki kuma ka abun nan ne. Sannan kuma ya haɗa abu uku: itiqadun bil qalbi, sannan nutqun bil lisan, sannan amalun bil arkan ko bil jawarih. Dole ne in dai mutum zai musulunci sai ya da wannan. Ka faɗi ka yarda a zuci, ka yarda a zuci, ka faɗi da baki, kuma gaɓoɓinka su riƙa nuna aiki. Idan gaɓoɓinka da bakinka ya saba ma abin da ke zuciyarka, muka zo muka ga aikinka da abin da kake faɗi ya saba, da shi za mu yi hukunci. Mu ba mu san zuciya ba, ba ba mu sirrin zukata ba, amma abin da ke cikin zuciya harshe ke bayyana shi. Ya ka sanin abin da Allah ya sa za mu iya gani. Da haka muka ga aikin mutum ya saba ma abin da zuciya za ta kulla, ko ya saba gaɓoɓin sun saba ma abin da za ta kulla, mu a wurin mu ya riga yayi abin da zai fita daga ciki. Ko gida ne ko aka ce ga hanyar shiga ba hanyar fita, in ka shiga kawani haka ko ina ne muhimman wuri da kaga an ce in, to ina kake nema? Out. Dan ka san wani lokaci zaka fita. To ashe duk abin da aka ce ma ga sharaɗin da zaka bi ka shigo, ashe in ka rusa sharuɗan nan zaka iya fita ko kuma ka ƙi shigowa tun farko, ko ba haka ba ne? To saboda haka haka ne. Zaka a ce wai a zo a haɗe a daina maganan wannan, har a je wani abin nan ƙungiyoyi a ce abin da ke hana mu ci gaba saɓani saɓani. An ce kuma wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ma hiya hadhihi alhabl? Hablun nan da ka bi ta, hablun nan ita ce la ilaha illallah. An ce a riƙe ta kada a rarraba, haka ne, gaskiya ne. To ai za a riƙe ta kenan bi arkaniha wa shurutiha, sannan kuma ana la'akari da nawaqiduha, sannan kuma muqtadiyatuha. Menene rukunnanta, menene sharuɗanta, mi ke warware ta, mi take so kuma a yi a nemi, take nema a aikata. Dole sai an riƙe su, dole ne. Amma wanda zai zo ya riƙa ƙaryata manzon Allah, an ce farko sai ka zo gashi ya ba da labari, ya ga an ce ƙa'idar ka yarda da shi, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kalmar la ilaha illallah tana da rukunai, tana da sharuɗa, tana da abin da ke warware, tana da muqtadiyat. Muhammadun Rasulullah tana da rukunanta, tana da sharuɗanta, tana da abin da ke warware, tana da muqtadiyat. Duk an yi su, dole sai ka koye su, sai ka san su. Kamar yadda ka san ka koyi abin da yake warware alwala, yanzu in ta warware a nan wurin ba sai mun gano ka ba mun ce tashi ka je kai alwala. Kai ne da ka san ta warware, in an tashi sallah zaka je ka sako alwala. Haka sai ka san me ke warware kalmar shahada a hannunka, ta yadda duk ran da kai wani ka san ka warware ta sai ka dawo. Kun gane? Ku yadda ko ba za ku ɗauka ba, amma haka yake. Saboda haka waɗannan sun ba da himma sosai, sun kafa wannan addini kuma sun kafa mutane akan abun nan. Don haka ya fara faɗa da waɗannan 'yan ittihadiyya waɗanda suke ake rigima da su. An zo ana gaya masu gaskiya, su ba su yadda. To wannan rikici ya kai rikici sosai. Thumma al'amru ay bi tafsirihi ay ko bi tasfirihi ila Sham ala al-barid. Sannan aka ƙara tura shi a wannan, a can aka tura shi, aka aika da shi can Sham akan wannan abun nan din 'yan sako aka tura su. Thumma al'amru bi raddihi min marhalatin, sannan aka ce a dawo da shi kuma wasu jinihi, aka ƙara kulle shi bi hafsi al-qudat, na wannan tsare wannan alƙali da ya masa sana wa nisfun, shi ma aka ƙara tsare shi shekara 1.5. Thumma ikhrajuhu min, sannan aka fitar da shi wa tawjihi ila Iskandariya, aka tura shi zuwa Iskandariya. Kun san Iskandariya asali ita ce capital din abun nan Misra, Egypt da abun nan aka dawo daga ba aka dawo da shi Alqahira. To wannan Iskandariyan babban birni ne, babban wuri ne na shaƙatawa. Can manya-manyan ƙasan suka yi wuraren su na yadda suke jin daɗin su yadda suke so. Can aka yi wani mumtaza, aka yi wasu ma'amur, wasu manya-manyan wurare, suka ce masu ma aljannar duniya.
In ka je wurin zaka ga an yi mai abubuwa na ban mamaki. Wannan Muntaza ɗin an sa abubuwa, wuri ne na shaƙatawa wanda lokacin su Jamal Abdul Nasir aka ƙara bunƙata shi da shi na Anwar Sadat. Haka suka yi abubuwan ban mamaki wurin. Wuri ne na duniyanci kawai abun nan ba. Har akwai wani hotel a Iskandariya ɗin ana ce mai Regency Hotel, tsirara ake shiga ma tun wancan lokacin, ban san ko yanzu ba, amma dai wancan lokacin wannan Regency Hotel ɗin zuwa ake yi kamar yadda ka san in ka je banki ka ajiye kayan ka buɗe wannan na akwatin ka sa, to haka maza da mata ke zuwa su aje kayan su wurin su shiga timbir. Tun wancan ma lokacin Regency Hotel yana Iskandariya, a ba a Shaɗi Bahar yake, gefen bakin Atlantic Ocean, a nan jiki yake. Dan Iskandariya ta taho ta yi haka, dan Suez Canal ya taho, wannan Mediterranean Sea da wane ne sun zo sun haɗu, aka za ka haɗu da Atlantic Ocean, daga nan suka taɓa suka tafi Turai suka abin nan ɗinsu. To can wajen Kanat Suez dama can wurin can Bursaid suke, can wajen Turawa suke tahowa daga France, su taho daga abin nan su haɗe a wurin. Can ma wurin shagali ne na abin nan ba. Lokacin saif, lokacin zafi, can yawanci mutane suke zuwa su ta abin da suka ga dama. A ba da hutun makaranta, a ba da hutun abin da riƙa ɗaukan mutane ana kai su shaƙatawa. Su kuma waɗanda suke cin Alƙahira, in wannan lokacin yayi, mafi yawancin kibaru shaksiyat manya-manya suna da gidaje a Iskandariyan, sai su tashi daga nan su koma can. Wasu wanda ba su da shi su kuma akwai gidaje imarat da yawa wanda ake ba da haya. In ba lokacin saif ba, ba kowa ciki. Lokacin saif za a koma a cike su gaba ɗaya. Kasuwannin dare, da daddare ake buɗe kasuwa kawai mutane su ta yanda ka san rana haka ake sa fitilu, a yi ta yawo cikin, a yi ta sayayya cikin kasuwa. Wannan Turawa su shigo su kawo kaya, a yi ta shagali. Haka suke a wannan ɗinsu. To wannan lokacin su kuma wata, ni ban ga mutum mai kwaikwayo ba kamar irin waɗannan Larabawan, domin su duk abin da aka shigo da shi aka nuna shi, to yau su gobe sai sun yi irin shi. Da haka in na kirki ne wasu su yi, in na banza ne ma gobe za su yi. Gobe goben nan in yawo aka zo aka yi timbir a garin, gobe sai kaga 'yan matan garin sun yi irin shi. Saboda muntahan kwaikwayo gare su yadda ka san aku, ba tare da tunanin abun nan ba. Babbaga'u, aku babbaga'u. To shi yasa ake so mu gane irin waɗannan abubuwan, mu gane yadda gazul fikiri ya ji mana da yadda yake illanta mu, kuma sannan musamman a nan wannan kalma ta la ilaha illallah mu bambanta da yadda aku ya santa aku. Na sha baku labari nan wani malami, aka ce malamin nan ya koya ma akunsa yawan faɗin la ilaha illallah a cikin gidan, sai akun nan shi ma ya fara faɗin la ilaha illallah. Da ya ganka kawai sai ce la ilaha illallah. A ce a alhamdulillah aku ya iya la ilaha illallah. Da ya ga wannan ya ce la ilaha illallah. A'a, malamin ne ya ji daɗi tun da akun nan na yawaita maimaita la ilaha illallah. Aka ƙara mai gyaɗa, aka ƙara mai wake, ya ƙara ci ya ji daɗi, ya ƙara la ilaha illallah. Ranar nan ba sai mage ta zo kama shi ba da daddare. Mage ta zo ta damƙai. To da ya san ma'anar la ilaha illallah ko ya san amfaninta, kaga lokacin da ya kamata ya ce la ilaha illallah. Haba sai koma asalinsa kai fara ƙiu ƙiu ƙiu. Mage ta kashe shi ya mutu. Da safe malamin ne ya zo ga mage ta kashe a kunne, ya ji ƙarar shi ƙiu ƙiu ƙiu, ashe mage ta damƙe shi ne ta kashe. Malamin ne ya kalli a kunnen ya ta kuka, ya ta kuka. Ɗalibansa suka ce malamin a kunnen shi ake ma wannan kuka, in haka ne ai sai mu so ma wanda ya fi shi. Ya ce ba abin da ya sa ni kuka kenan ba, tunani na yi a game da rayuwar a kunnen. Kun ga a kunnen ya iya faɗin la ilaha illallah, yana yawan maimaita ta, kai har sai ka gaji ma shi bai gaji ba. Kullum yana ta faɗin la ilaha illallah, yana maimaita, yana faɗin la ilaha illallah, yau da gobe yana ta faɗi, yana ta maimaita. Amma saboda bai san ma'anarta ba, sanda za ta yi mai amfani kawai da ya zo sai koma asalinsa. Ya ce to tsoron da nike yi shine akwai musulmi da yawa ba su san ma'anar la ilaha illallah ba, kamar yadda a kunnen yake. Za su iya su ta faɗi, amma menene abin da ke ƙunshi a ƙarƙashinta, menene nata ba su sani ba, sai sun zo mutuwa kawai su ta kama kame. Ce masu la ilaha illallah ba san ma'anarta ba, san amfaninta ba, ba san darajarta ba, su mutu babu ita, sun sha wahalar banza. Shine abin da ya damai. To yanzu ba da yawa mutane babbaga'un ba ne? Babbaga'u ne, ba su da bambanci da aku. Sun iya faɗin kalman, Amma menene ke ƙarƙashinta? Menene babban basic foundations da suke ƙarƙashinta waɗanda take nuna ma mutane? Menene abin da take tarewa kada a tsallaka? Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce in ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, sai da aka ce tasdiquhu fi ma akhbara, shine ka gazganta shi akan duk cikin abin da ya ba da labari, ka gazganta shi. Sannan ta'atuhu fi ma amara, kai mai biyayya a duk abin da ya ba da umarni ya ce a yi, ko ka gane ko ba gane ba ka yi. Sannan ijtinabu ma naha anhu wa zajar, sannan duk abin da ya hana ya tsawatar ya ce a bari, to mu nisance shi. Sannan wa Allah yubadallah illa bima shara, sannan kuma kada a bauta ma Allah sai da abin da ya koyar. Haka muke yi? To daga nan fa mun warware kalmar. Da mun ce mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun haɗa waɗannan sharuɗan. Da mun ɓata su mun rusa komi. Ya fito? Ku daure ku gane maganar nan, tana da gayatu ahammiya. Na haka haka ya faɗa da waɗannan, an nuna masu ga yadda za a yi, wannan ba su bi ba, wannan ba su bi ba. Aka yi ta kulle shi, aka kai shi wannan Iskandariya, sannan aka sanya shi waje alahu fi buruj, aka sanya shi a ƙarƙashin wannan abun nan ɗin, wani gini na abun nan, wata rijiya ta nan. Habsu bisa fiha thamaniyata ashhurin, sai da aka kulle shi wata 18, shekara ɗaya da rabi shi ma nan ma. Kun dai ji duk inda aka yi ta kukkullewa ko? Duk menene na? Ban ji ba, wata 8 ko? Thamaniyata ashhur, eh, wata 8 kenan, wata 8 ba sana wa samani, wata 8. Thumma tawajjaha ila Misra, sannan ya fuskanci, aka fuskantar da shi kuma ya nufi Misra, wa ijtima'ihi bis sultan, aka ƙara hada shi da sarki fi majalisin dammal qudat wa ayanil umara, a wani majalisa wanda ya hada sarki gaba ɗaya, shugaba da alƙalai da kuma manya-manyan gari shugabanni. Wa ikramihi lahu ikraman aziman, to nan abin ya bambanta, aka girmama shi girmamawa babba, aka girmama shi tunda an gano gaskiya. Wa mushawaratuhu lahu fi qatl ba'd a'da'ihi, sannan aka bashi shawara aka ce a kashe wasu tunda mun gano akwai makiyanka, duk su suka sa aka yi ta wannan matsalan, to mu kakkashe su a huta. Ya ce a'a, shi ba zai yadda a kashe wani ba saboda shi. Wamtina'i shaykh an zalika, malam ya ce a'a, ka ƙyale su, kada a kashe kowa saboda ni, so nike in tafi in bar gidan nan ba matsala, ba ni bi ba abina, in ma da hali to ni nike bi, kamar yadda Umar dan Khattab yayi, ya ce da da hali sai ya bar duniyan nan lali wala alayya, ya zama na ba na bi ba abina, in ko ta ɓaci to ni ke bi. Inda hali ku yi 50-50, in ba hali ya zama kai ke bin bashi ba kai ake bi ba. Ya fito ko? Bayan nan thumma suknahu ay suknahu al-Qahira, sannan bayan haka nan ya zo ya zauna a Qahira wani dan lokaci. Thumma tawajjaha ila Sham, sannan ya koma ya nufi Sham. Thumma talamizatuhu bi thumma mulazamatuhu bi Dimashq, sannan ya ƙara koma ya zauna a Dimashq li nashril ulumi wa tasnifil kutubi wa ifta'il khalqi. Ya koma can, ya koma wajen kusan ƙarshen rayuwarsa kenan, ya koma Dimashq saboda yaɗa ilimi da rubuta littattafai da yin fatawa ga al'umma, wanda ke da tambayoyi a zo a tambaye shi. Ila an takallama bi mas'alatil halafi bi talaq, har sai da ya ƙara zuwa yayi wata magana akan mas'alan rantsuwa wajen saki, da wanda malamai sun yi ta magana akan ta. Fa ashara alaihi ba'dul quda'i bi tarkil ifta'i biha, wasu daga cikin alƙalai suka ce daina fatawa akan wannan maganan. Fi sana 18 wa 700, a shekara ta 718. Fa qabila bi ifa ko bi isharatihi daf'an lil fitnati, sai an shi wannan ishara da a kare fitina. Thumma warada ay kitab sultan ba'da ayyamin, sannan sai ga littafin ma shugaba sarki ya ƙara zuwa bil man'i min al fatawa biha, aka ce kai kada ma ya ƙara yin wata fatawa da wannan. Thumma ada shaykh ila al ifta'i biha, shi kuma malam ya ƙara koma ya ci gaba da fatawa, aka yi ta samun saɓani kenan. Wa qala la yasa'uni kitmanul ilm, ya ce ni baya yiwuwa in ɓoye wani abu da na sani ina sane da shi kuma in ɓoye in koma in yi kaman ban sani ba. Wa baqiya kadhalika mudda, ya tsaya zuwa wannan bayan wannan zuwa ɗan lokaci kaɗan, ila an habasuhu bil qal'ati, har suka ƙara koma suka kulle shi a wani kurkuku da ake ce ma qal'a a Dimashq yake, ai khamsata ashhurin, shi ma wata 5, wa 18 yawman, da kwana 18. Kaga wannan sai da aka yi biddiki sosai kan wannan. Walam yazal ala adatihi min al-ishtighal bit wa ta'lim, shi dai bai gushe ba, yana nan a kamar yadda aka sani yadda ya shagaltu wajen bauta da karantarwa.
Ila an zafaru lahu bi jawani ko bi jawabin ya ta'allaqu bi mas'alati shadd rihal ila quburil anbiya'i was salihin. Har suka ƙara zuwa suka ci nasara kan shi, domin yayi wata fatawa kuma da ya ce baya halatta a riƙa ɗaukan guzuri a yi shiri daga nan a ce za a tafi zuwa kaburrukan annabawa ko kaburrukan salihai. Wannan abun nan ne an ce ko da nan ƙasan kowace ƙasa kake, idan ziyara ta kai ka wani gari ko ka je wani gari sai ka ce to bari ka ziyarci kabarin wane ko ka ziyarci kabarin mahaifinka ko ziyarci wane ne, wannan babu laifi a ciki. Amma ɗaukar guzuri, a ɗauri guzuri a ce a tafi zuwa kabarin wani, wanda wani ma da kamar yanzu kwanaki da aka yi maganan kabarin wannan abin nan ba Inyas da sauran wasu abu da suke ta tafiya su tafi Senegal su tafi. Akwai ba lokacin da nan kasuwar bacci aka ce sai da farin kyalle ya kare, saboda za su yi shiri, suna shiri su tafi wannan abun nan ne. Lokacin da mutum ya shirya zai wannan tafiyan da makudan kuɗin da zai kashe, wataƙila har mahaifinsa ma ko mahaifiyarsa ma suna jin yunwa. To amma mutane za su yi guzuri, su ɗauri kaya, su ɗauri gari, su tafi wancan garin, su tafi su je Senegal. Wani har ya ce an je an bashi wani matsayi, an bashi wani mukami. To wannan asalin abun nan ne na bautan kaburruka, domin kaburruka ake zuwa, ana zuwa kabarin ana roƙo, ana wasu abubuwa waɗanda shari'a ba ta yarda da su ba. To wannan yasa malamai suka ce ba a zuwa wani wuri, ko masallaci ne, ba a ce mutum ya alkawari ya ɗauri guzuri ya ce zai tafi wasu masallatai don ya yi sallah a ciki ba. Duk duniya sai masallatai uku. Na farko Masjidu Alharam, masjidin masallaci mun da masallacin Makka yake, sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma sai masallacin Masjidul Aqsa kenan. Waɗannan masallatan, wanda masallacin da ke Kudus, waɗannan su ne masallatan da aka ce in mutum ya alkawari ya ce zai je, to ko a ƙafa ne ya ce zai je, to ya tafi kawai. Amma sauran masallatai in kai alkawari ka ce insha Allahu sai ka je Sakkwato masallacin Shehu ka yi sallah raka'a biyu ko ka yi sallah raka'a huɗu, aka ce ka yi a masallacin garinku ya isa, ba sai ka je can ba. Shikenan ka warware wannan alkawarin, sai kai sallaka ko a wani masallacin garinku, ba sai ka tafi can ba. Haka kuma in ka ce sai ka je ziyartar kabarin wani, shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa ya ai ta tafiya ana mai da kabarin sa idi ba wajen ziyara, har sai da ya ce Allahumma la taj'al qabri wannan sanaman yu'bad, kada ka mai da kabari na ya zama gunki wanda za a riƙa bauta mawa, mutane su ta zuwa wurin, su ta zuwa, a ɗauke shi ko ya zama idi, ya zama wurin zuwa da za a yi ta zuwa, a yi ta zuwa, a ta zuwa abin nan din shi. Wannan Annabi ya roki wannan. Don haka in ka je Makka, shi yasa aka ce in ka shiga ba wurin kabarin zaka fara neman zuwa ba, tahiyatul masjid zaka fara yi. Kenan ka zo ka yi gaisuwan masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai ka nemi yadda zaka yi kai sallama wajen manzon Allah, wajen abun nan din shi, ka shiga rauda, ka shiga in ka samu. Raudan ma yanzu ta zama aiki, shigar ta ba ƙaramin aiki ba ne. To amma dai masallaci ka shiga, kai tahiyatul masjidi, sannan sai ka nemi wurin, ya so ka za mu ka shiga shikenan, baka samu ba kuma shikenan kai sallama. Sai ya sauƙaƙa mana, ya ce duk inda muke kawai abin da muke so mu yawaita masa salati. An sanya wasu mala'iku an wakilta su, duk inda muke a duniya in muka yi mai salati za a kai mai wannan salatin a kabarinsa. Wani wurin ya ce ba bambanci tsakanin wanda ya ziyarto wajen kabarinsa ya mai salati da kuma wanda ya mai salati a duk inda yake a duniya. To kaga ba an sauƙaƙa mana ba, mun samu hanyoyin kuma da za mu samu lada in muna so mu yi ta salatin kuma ko ina muke. To so kaga wannan kuma dai ai shine kabarin da yafi kowane kabari. Da a Baqi'a sanda na sani da can baya, kaburrukan ai akwai suna, akwai ana sa alamomi da jikinsu. Daga baya da aka ga mutane fa in aka bari fa suna zuwa wurin, yan Shi'a in suka shiga wurin nan za su wuce nan, su wuce nan, su wuce nan, kaga sun je wani wuri sun tsugunna. Sai aka cire alamomin gaba ɗaya daga nan, suka zama bai ɗaya kawai gaba ɗaya, ba wani wanda ke da wata alama wanda ka gano kai ka gano, ko kuma wanda ya san wurin ya gaya ma. Amma yanzu duk alamomin nan da sunaye da waya an cire su, babu su. Zuwan da muka yi ƙarshen nan mun je wurin mun ga babu ko ɗaya babu. Kuma gashi su hana mata ma zuwa, sun daɗe da cirewa sosai, ka ciccire su, wannan abun zai ba da matsala. To amma yanzu mutane sai su ɗauki su riƙi gari su tafi wasu abubuwa, ga wasu abubuwa da addini ke buƙata da yawa, ko a zo bikin maulidi a kashe maƙudan kuɗi bayan ga wasu abubuwan kuma muhimmai su ma da ake buƙata. Ai tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce sai shekara ta yi sannan a tuna, ai ma an yi asara kenan in dai har sai shekara za a riƙa tuna shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe ake tunawa da shi.
Ko yaushe a tuna kuma a mai salati, kuma ba tunawar da ta kai ko da yaushe a tuno a kazami ya ce a yi, ya ce a yi, ya ce a bari, ai ta aikata laila nahara. In ko mutum musulmi ne da gaske, ai wuni yake aiki, in ba wannan da wannan, in ba wannan da wannan, to kowane kuma zai tuno ya manzon Allah ya ce ayi, ya manzon Allah ya ce ayi. Ai wannan ba kaman tunawa da shi kaman wannan. Kuma sannan ka gama kai mai salati sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ce wai a sai shekara ta yi, har wanda bai yi ba ma wani ya ce wai wanda bai bikin maulidi ba musulmi ne, ba musulmi ba ne. Wannan fahimtar shi ce, ra'ayin shi ne. Ko a cikin gidansu ma wasu ba su yarda da wannan ra'ayin nashi ba, dan shirme ne wannan maganar tashi. Dan shekarun da waɗanda suka yi kenan kafin a fara maulidi, a wace shekara aka fara? Lokacin daular Fatimiyun fa aka yi, wajen karni na shida. To duk musulman da suka wuce wancan karnin ba sai maulidi ba, shi ba musulmi ba ne a wurin su, a wurin shi. Bai yi tunani ba ne kawai faɗi magana. Saboda haka wannan kuskure ne maganan da ya, babban kuskure ne. Ya fito ko? Ina ne? Saboda haka wannan abun nan ne. Thumma amara bi raddihi min marhalati ay abun nan ba wa sijnihi bi habsil qudat. Mun gama wannan ko? Thumma tawajjaha, ai kai na koma baya da yawa, ai ma har na juya shafi ko? A bil man bil fatwa. Thumma ada, sannan ba haka ne ya zo ya ce shi ba zai magana ba, la ya saun. So suka sa shi ciki wai da fatawar da yayi ta cewa a daina zuwa kabarurrukan bayin Allah ko wa quburul anbiya was salihina. Wa kana ai wannan waƙa an ajaba bihi min nahwi 20 sana, kaman ya amsa wannan tambayan ma tun da dadewa, tun shekara 20. Fa shanna wa alaihi, suka munana mai magana wannan bisababi dalika, suka da suka munana mai. Waradda ay marsumu sultan fi sha'ban min sana 26 bi ja'alihi fil qal'a. Daga nan kawai sai aka ƙara rubuto takarda ta sultan, aka ba da wani takarda wanda aka tabbatar da cewa kawai a maida shi cikin kurkuku, a kulle shi a Sha'ban, a cikin watan Sha'ban sana 26, shekara ta 26 bayan wannan abun nan din, bi ja'alihi fil qal'a, aka sa shi cikin wannan kurkukun. Fa ukhliyat lahu ay qa'a hasana, aka ware mai wani wuri mai kyau, wa aqama fiha wa ma huwa akhuhu yakdumuhu, da ɗan uwansa a lokacin ya nemi masa hidima. Fa kataba fil mas'ala allati hubisa bi sababiha, sai ya rubutu akan wannan mas'alan. Yanzu su sun kulle shi a kurkuku saboda gudun ya faɗi wata magana da ya samu dama ya ce to ai dama shi ya riga ya yi magana ma tuntuni, ya ce mu yanzu ba yadda za a yi da mu, Allah ya riga ya karɓa mu matsayi, idan aka ɗauke mu aka kore mu daga gari to ya zama mana siyaha, sai mu je mu yawon duniya mu ƙara ganin halittun Allah tabaraka wa ta'ala. Idan aka zo aka kulle mu, mu aljannan mu tana cikin zuciyar mu, daɗin mu, murnan mu tana nan. In an kulle mu a kurkuku kuma mun samu dama mu yi ta rubutu, mu yi ta bayanin abun nan. In an kashe mu kuma Allah ya azurta mu da shahada, dan ba mu komai ba aka kashe mu, mu je wurin Allah mu ce Allah me yasa aka kashe mu, a tambaye su me muka yi masu, ta ina za a bi da shi. Sau da aka sai suka ce su yanzu sun zaɓi ɗaya, shine su kulle shi a kurkuku saboda wannan matsala. Da aka kulle shi a kurkuku kawai ya ta rubutu kuma ciki, ya rubuta littafi mujalladatun adida, mujalladai da yawa. Wa zahara ba'da ma katabahu washtahara, abin da ya rubuta ya fito ya shahara a cikin gari. Wa alal amru ila am muni'a min alkitabati wal mutala'a, ya ce daga nan ko sai aka ce to wannan mutumin ba maganin shi banda a hana shi rubutu, a hana shi nazari, kawai a kwashe duk littattafai, duk wani littafi da aka ga zai shigar da shi cikin abun nan a ƙwace. Wa akhraju ma indahu min alkutubi, duk littattafan da aka kawo mai a kurkukun nan suka kwashe su, aka fitar da su, aka bar shi tilon shi. Walam yatruku lahu dawatan wala qalaman wala warqan, suka zo ba su mai tawada ba, ba alƙalami, babu takaddar rubutu. Ku duba wannan irin kurkuku. Wa kataba uqayba zalika bi fahmin, lokacin da suka ƙwace waɗannan duka ba tawada ba alƙalami, suka ce ai ba su san wata ba, sai tura wannan yaron ya ce je ka murhu samo mun gawayi. Aka samo a gawayi ya dinga rubutu, su kuma suna kwafa. In an zo da takarda aka samu ta wannan ya amfani da gawayi ya rubuta masu. A cikin kurkuku fa wannan fatawar tashi yana tsare, wannan fatawar mujalladi 27, to a kurkuku ne ya yi ta, yana cikin wannan kurkukun. A dinga ba su ilimi, su kuma suna zuwa suna kwafa, Su tsare a waje, su zo su ansa a kai masu, su yi fatawa, su tambaya. Wasu tambayoyin da kanshi zai tambayi kanshi, ya ce in an tambayi kaza fa ya za a ce? Wasu suke tambaya. Ku duba mujalladi 27. Mu yanzu muna buɗe, muna ci, muna sha, muna bacci, muna farkawa, ga haske, ga fitila, ga kayan rubutu. Wani ko fatawan bai da ita, balle ma ka ce ya karanta. In kuma kuna so ku kallon ikon Allah, ku ce in ai kure, in tambaya, in ce masu ita su daga hannu ku gani. Kada ai kure ko? To mun kenan. A to mu ke da mana. A to cewa wanda suke da ita kuma tana nan tana tara ƙura, na ce to mu kenan mu kuma. To mun karance din ne, ai magana ce ta gaskiya. Mun karance ne, tana nan, tana nan aje, sabon bugu mai kyau, amma tana tara ƙura. Ga bututu yanzu in kana so ka ganta akwai ta cikin Maktaba Shamila. In kana so ka gani, kana shiga Google yanzu ka ce fatawa ta Ibnu Taymiyya, za a zubo ma ita, kai ta karanta iya abin da suka sama a ciki. Shi kadai ma ya ishe ka, ko baka da ta dukan. To wai ma mun ma saya, muna ma da ita a gida. Ka san ko dai alaman ma zaka karanta shine ka nemo. Malam Sani? Wa alaikum salam. Yaya? Now? Ta. Me zan ce, me ma ruɗa ka ba? Tambaya kawai ce. Wannan fa ku kalla, cikin kurkuku aka rubuta. Aka yi ta magana, ana ta fama, an ƙwace kayan rubutu, an ƙwace a wannan, an koma ana rubutu da gawayi. Ka kalli fa yadda mutum zai rubutu da gawayi. Wa kana ikhrajul kutub min indihi min a'zamin niqam. Aka ce kun ga dai mun faɗi gurare nawa aka kukkulle shi ko? An kulle shi a can, an kulle shi a Iskandariya, an kulle shi a can, an kulle shi a can, nan ɗin an kulle, an maimaita, har an dawo da shi aka sa shi cikin wannan kurkukun. Ya ce amma mafi masifan kurkukun da ya ji cewa kulle wadda ya ji an mai ta dame shi, ta ɓata mai rai, wadda ya ji zafinta, ita ce wadda aka kulle shi aka ƙwace mai kayan rubutu, littattafai, aka ƙwace mai littattafai, aka ƙwace mai wannan kayan rubutu. Lokacin da aka anshe su, sai da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu na san na shiga kurkuku. Ya ce tun da ake sa ni kurkuku ban ji ba, tun da akwai littattafai na, akwai kayan rubutu, akwai ɗalibai suna zuwa su yi tambayoyi ya ba su amsa. Amma da aka ƙwace wannan gaba ɗaya aka hana shi rubutu, ya ce to yau ne na san na shiga kurkuku, tun da ba zan yi rubutu ba. An ƙwace kayan rubutu, an ƙwace kayan karatu. Daga nan sai koma sai karatun Qur'ani. Saboda haka gashi nan, wa baqiya ashhuran ala zalika, ya zauna watanni akan haka. Wa aqbala ala tilawa wal ibada. Daga nan sai ya juya, ya ce to wannan dai ba za su iya hana mu ba. Sai ya koma sai tilawa, sai karatun Qur'ani da ka. Na taba gaya mana wata magana wata rana, wataƙila mun mance dalilin ta har ya sa muka yi wannan ushuru, wannan akhir na cikin wannan abun nan ɗin muka karanta. Ushurul akhir ɗin nan mun karanta da mata tun daga farkon shi har ƙarshe, mun karanta da maza tun daga farko har ƙarshe. Wannan ushurul akhir da muka yi na magana na cikin abun nan ba, saboda muhimmancinsa. Na ce ko shi ne mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe, ya san ma'anoninsa, domin shi ya fi maimaituwa a sallah, shi ne aka fi karanta a cikin sallah. Sannan kuma saboda wata rana ko ta ɓaci, ana iya wayuwa gari kuma wasu sun gani a wasu jihohin a nan arewacinmu ba wani abu ba, mutum ya tashi da safe masifa ta faɗo, ya sha da ƙyar daga shi sai kayan jikin shi, ko takalmi bai sanyi, balle magana ya ɗauko Ƙur'ani ko ya ɗauko wani abu. Ya je cikin daji ba komi, ba wurin kwana, ba komi, ba wani abu, ba wani abun da zai yi. To yanzu wanda bai haddace komi na Ƙur'ani ba, me za ka karanta wannan lokacin? Ko ka haɗu da baƙin ciki biyu, ga baƙin cikin duniya kuma ga baƙin cikin can wurin lahira, baka da mai ɗebe makewa. Wanda ke da Ƙur'ani idan yana karantawa a hankali a hankali yana karanta, haske zai riƙa saɗaɗawa cikin zuciyar shi, har ta yadda lokacin da zai kai sadda in hasken yayi yawa Allah sai ɗebe mai kewa. Yana karanta sai riƙa jin yana ganawa da Allah, yanzu baya jin wata damuwa. Wasu na gesa suna ganin shi cikin baƙin ciki yake da damuwa, shi kuma saboda Ƙur'anin da yake da shi yana karanta yana jin haske a ran shi, kuma yana jin murna. Don baka da shi ya za a yi? Naka kowa ya yi ƙoƙari ya samu iya inda zai iya yi ya haddace cikin Ƙur'anin nan. Inda za ka iya karanta da Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani na ai kaga za ka iya karanta.
Wani shi ko da Ƙur'anin yanzu bai iya buɗewa, bai karanta, bai iya ba, kuma bai damu ba, kuma ya shekara 40 ko 50, amma ya iya chatting, ya iya maganganun banza, ya iya abubuwa cikin banza, rubuce-rubucen banza ko karance-karancen banza. Tunda mutum zai zauna ya ci awa ɗaya yana karance-karancen banza, yana labarin, yana ganin abin da bai la yusminu wa la yughni min ju. To ba da wannan mutum zai juya wannan lokacin ya ba da na koyon karatun Qur'ani yake yi, koyo yake yi da abun nan ba. Nan yanzu cikin Qur'anin nan har akwai manya-manyan malamai da suke da wasu kanawat waɗanda suke koyarwa. Ka duba irin yadda wannan Sheikh Ayman yake koyar da waɗannan abun nan karatunsa. Kana zuwa ka buɗo ka cikin la za ka riƙa gani, za ka ga yadda yake, za ka ga yadda ake yi. In ma za ka ɓata datan ko za ka yi abun nan ba da irin nan kake sa ta da bata baka amfani ba. Saboda haka ya kamata mutane su riƙa lura da abubuwa, mutum ya gane amfanin nan. Amfanin nan zai amfane ka ne ko ba jima ko ba daɗe. Ɗazu da rana nake maimaita ma mata wani abun ban sha'awa na wata yarinya da aka yi magananta. Yarinya nan shekara ta 9, aka zo babanta ya mutu. Babanta bayan ya mutu a Madina suke. Ya zama na saboda halin rayuwa dole suka baro Madina suka koma Jidda, saboda yanzu ba mai kula da rayuwar. Ta ce babansu shine malamin su, shi ke koya masu karatu, shi ke masu abu, amma Allah ya karɓe shi. Shine ta buga irin wannan kanat ɗin da ake hira ana tambayan malamai. Ta ce yanzu ita ta buga ne tana tambaya, sunanta Jana. Ta ce ita yanzu tambaya take yi, shin akwai wani abu da za ta yi ma babanta don ya riƙa samun lada, saboda babanta ba abin da bai masu ba, amma Allah ya karɓe shi. Ta ce ta ji wasu malamai na cewa lalle mutum ya hararo abin da zai riƙe ma mahaifinsa a 'ya'yansa. Ita ce babba cikin 'ya'yansa, akwai wani abu da za ta riƙe masa don ya samu lada, don ita yanzu a rayuwarta ba abin da ya dame ta irin fatan Allah ya ma babanta rahama. Saboda haka tashi na farko tana roƙo wannan majalis da ake zaune su yi ma babanta addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Tana maganan nan mai gabatar da abin ya fashe da kuka. Bayan ta yi magana ta gama, sai ya ce abin da za ki yi duk ke in kin yi sujada ki riƙe mai addu'a Allah ya gafarta masa, sannan kuma ki riƙa samun dama ko riyal ɗaya ne ki riƙa ɗauka kina badawa sadaka saboda ladan ta kai wurin babanki. Mu kuma a yanzu sai ya adda, ya adda Allah ya ji kan babanki, Allah ya gafarta masa. Sannan ya roƙi masu saurare a wannan lokacin, duk masu sauraren wannan program yana so su yi wannan baban Jana addu'a Allah ya ji kanshi. Bayan nan sai ta ce ai wasu sun ce in an yi karatu mahaifinsa zai samu lada tunda ita ɗiye shi ce, kuma sannan bayan haka nan shi ya koya mata Ƙur'anin nan. Ya ce masha Allah haka ne. Ta ce ko zai taimake ta ya saurare ta ta karanta wani ɓangare na Ƙur'ani don ya ji tana karatu da kyau don ta san abin da za ta riƙa karantawa banta. Ya ce masha Allah. Ku kalli irin wannan latafa jayyida yanda shi kanshi ya bata. Yanzu in mu ne kuna ganin yarinya ya shekara 9 za a yi mata wannan sauraron? Ya ce masha Allah ki karanta. Ta ɗauko suratul Buruj ta dinga karantawa sai da ta kusa kaiwa ƙarshe, ta tsaya da kanta. Yayin da ta tsaya ce masha Allah, wannan ƙira'a taki da wannan sauti naki da Allah ya baki a irin wannan shekaru, muna fatan Allah ya taimake ki. Ita ce to tana so kuma ta yi ta faɗi wata nasiha, tana so su malam su faɗi tunda su ne ke da kafofin watsa labarai na magana. Ta ce a sanar da bayin Allah kowa ya riko da alƙur'anin nan, ita dai bata ga wani abu da take jin daɗin shi ba kamar ta karanta alƙur'ani. Saboda haka tana kira a sanar da mutane ba wanda zai riƙe ƙur'ani ya tozarta ko ya kaskanta. Ya ƙara gaya ma wannan ba. Sai ya ce kai, kika ce a Jidda kike? Ta ce a Jidda take. Ya ce to muna so ki ba mu arƙam ɗinki na farko dai, tunda yanzu kin ce kin rasa yadda abun nan ba, yana baki shawara duk sadda muka zo za mu yi wannan program ki riƙa shigowa, ki riƙa faɗin sunan ki, za mu baki dama kullum ki magana. Sannan kuma ga abun nan, ta ce ai tana bin wannan program ɗin koyon karatun Qur'ani da Sheikh Ayman wanda na ga muku ɗazu. Sai ya ce to bayan nan muna so mu san inda kike, domin ya kamata wannan lijina ta mu ranan da ta zo ziyara Jidda ya kamata mu ganki, muna so mu kawo miki kyauta. Ta ce kyauta? Ya ce kyauta muke so mu zo mu baki. Ta ce in dai akwai wata kyauta da kuke ganin har na cancanta za ku bani, to ku ba babana ita, shine ku yi ma babana addu'a. Ni ba na son ku kama wata kyauta, ina son ku yi man wannan kyautar da za ku bani, to a madadinta ku ƙara ma babana addu'a. Ya fito? To auna ka ga irin wannan.
Bayan nan suka ce akwai wani abu da za ta ƙara, ta ce tana da wasu waƙoƙi na musulunci da za ta ƙara yi don ta ƙara nuna tana alfahari da wannan addini na musulunci da Allah ya sa tana ciki, ta musulma ce. Ta kawo baitocinta ta yi na ɗaya, aka ƙara cewa ko akwai ƙari, ta ƙara na biyu. To dai wannan abu ya ƙare su kuka. Ita ko tana magana cikin natsuwa, babu abin nan ɗinta. Yana nan a bututu, in kana so za ka nema ka ji. Saboda haka idan mutum ya samu ƙur'ani, shine abun maganin baƙin ciki, shine abun maganin damuwa. In kowa ya ƙyale ka, in ka koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, kana ambaton shi, kana tasbihi, kana abun nan ɗinsa, wallahi ba abun da zai dame ka. Kuma ka yi ka gani. Saboda haka daga nan sai ya fuskanci ƙur'ani shi yanzu ya kama karatun ƙur'ani da bautan Allah, wata hajjudi, da kuma tsayuwan dare, hatta atahul yaqin, har mutuwa ta zo mashi. An ce lokacin da mutuwan nan ta zo, ya kai ƙur'anin ya gama, ya dawo yana karantawa. Da ya kawo cikin wannan ayan ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, sai aka ji yayi shiru kawai, ya mutu. A nan wurin ya tsaya. To ku duba irin wannan kyauta ta Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Hadha mujmalu ma qila fi halati Shaykh al-Islam. Wannan shine dunkulallen abin da aka faɗi game da wannan malami. Wa ma hawala ada'uhu an yunaggisu aishahu, da yanda kuma abokan gaba suka yi ƙoƙarin su burkuta rayuwarsa, Allah bai yadda ba. Man kana lillahi kama yurid, kana Allahu lahu kama yurid. Duk wanda ya kasance ma Allah yadda yake so, shi kuma Allah zai masa yadda yake so. Ka riƙe Allah ka gani, ka ga abun mamaki. Ki riƙe Allah ki gani, za ki ga abun mamaki. Ya fito ko? Shi yasa aka ce wanda ya rasa, wanda ya riƙe Allah to me ya rasa? Wanda kuma ya rasa Allah to me ya samu? Ba abin da ya samu. Da'aba fi kulli zamanin min ta'alif, saboda haka ya ɗauki zamaninsa ko da yaushe ba abin da ya ta yi banda rubuce-rubuce. Fa'allafa 300 mujallad, ya rubuta littattafai ɗaya bayan ɗaya har wajen guda 300, 800 ko 300 ko 300 ne nan ya kawo 300 ko mujallad. Wa kulluha fi shar'i, dukkan su game da shari'a ne. Wa fi halli masail awisa, da kuma warware mas'aloli murɗaɗɗu irin masu wahalan nan min addini. Taqra'u fiha ay fima wasalana minha mithalan, zaka karanta abin da ya zo mana, zaka ga misalai daban-daban min ilmihi nafis, daga nan karanta zaka ga ilimin sa da yake da shi mai tsada. Wa ilmuhu alladhi aqamatil alqurun, da kuma wannan an yati rajulun bima yumathiluhu, da wani irin ilimi wanda ba zai yiwu ba a ce wani karni na zamani su zo da irin shi. Wane mutum? Kathurat ta'alifuhu li'annahu kana yu'allifu min sadrihi, rubutunsa yayi yawa saboda himmansa, domin da kai yake yi. Da kun san yawanci haddacewa mu ne muke cewa mutum ya sanya shi a cikin kai, amma asalin hadda a sa a zuciya ne. Fi sadr ake cewa mutum ya zaya abin nan ba, ya haddace abu, saboda haka yana iya zuwa da abubuwa. A nan muka yi magana cewa saboda yawanci, saboda yawan ambaton Allah da yake da shi, da yawan harshen shi kullum ɗanye ne wajen ambaton Allah, Allah ya ba shi ƙarfi a kowane fanni. Naka idan yana rubutu, zai fara rubutu bayan sallar la'asar misali zuwa magariba, amma abin da zai rubuta a wannan lokacin za a samo wanda ya ƙware wajen rubutu ya kwafa, ya kwafe kawai, ba zai iya rubuce shi ba ƙasa da kwana 7. Na? Da can za mu tashi wajen wa kitabu minhaj ina shine ya ɗauko magana da yawa. To yayi haka nan ɗin ma. Kathurat ta'alifu ko? To mu tsaya nan. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya taimake mu, mu Allah ka sa mu tashi daga wannan baccin da muke yi, wanda muke hadda min shari da jan raguna da tumaki. Allah ka taimake mu, mu faɗaka, mu farka, mu yi abin da ya cancanta cikin ɗan abin da ya rage mana dan tsarkin sunayenka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا.
ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.